Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasi na littafin Ahlari. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya inda malam yake cewa wala yahillu lahu, baya halatta, suhbatu fasiqin, shine yayi abota da fasiki, ko kuma wajen zaman su ya zamanto ɗaya. Ka san wane ba mutumin kirki ba ne, ka mai da shi shine abokinka. Wannan abun haramun ne, saboda almar'u, shi mutum, ko kuma mutum zai tashi da abin da yake so ranar gobe kiyama. Shi yasa ba a so mu dinga nuna wanda yake ba na Allah ba soyayya, saboda yana yin tasiri har a kiyama. Duk wani wanda ka san makiyin Allah ne, makiyin manzo ne, to fa kada ka yadda ka nuna mishi so, ta yanda ma har zaka yi biya mishi ma ka saba wa Allah. Shine Allah yake cewa wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su suka fi cancanta da a yadda da su, da a riƙe su a matsayin masoya in har sun kasance mu'mine ne. Kun ga Allah da manzansa suka fi cancanta da a so su kuma a yi musu biyayya. Malam yake cewa a wancan darasin kenan, wala yatlub ridal makhluqina bi sukhtil khaliq, baya halatta mutum ya nemi yardan abokin halitta domin ya saba wa mahalicci. Wannan baya halatta. An gane? Baya halatta ka saba wa Allah ta dalilin mutum. Shi mutum shi waye ne ma tukuna, waye ne shi mutum da har zaka biye mishi, da har zaka yi mishi biyayya ka manta da ubangijinka? Na'am, wannan abun haramun ne, sai a guje shi. Karatunmu na yau za mu tashi daga inda malam yake cewa wala yarda li nafsihi, lalle fa kada mutum ya yarda kansa. Kawai ka ba kanka garanti kawai kai dan aljanna ne, ko kai datacce ne, ko dan gidan wane, ko jikan wane. Wannan abin kada ka yarda da shi, domin ƙarshen shi hallaka ne. Mun karanta darasin da ya gabata. An gane? Fala tuzakku anfusakum, kada ku yarda ku tsarkake kawo kanku. Ma yarda ma radiyahu al-muflisun, ma radiyahu al-muflisun, kamar yadda mufallasassu suka yarda da kansu. Duk wani mutumin da yake fallasashe, sawa'un mutumin yanzu ne ko mutumin da ne, shine mutumin da ya mayar da kansa wani abu. Yahudu da Nasara ana kiransu fallasassu. Me yasa? Sun yarda da kansu, har ma da suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Karshe me Allah ya halakar da su, bal antum basharun mimman khalaq. Ya an gane ku, wato mutane ne kamar yadda sauran mutane suke, haka ba wani fifiko. Kawai inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, da kuma ayan da Allah yake cewa wato masu tsoron Allah su ne ɗaukakakku. Na'am, masu tsoron Allah su ne ɗaukakakku. Duk wanda yake wato inna akramakum inda Allah atqakum, tsoron Allah ne kaɗai abin da mutum zai tsara wani da wani da wani da wani da wajen matsayi. An gane? Haramun ne mutum ya fifita kansa har ya yarda da kansa, kamar yadda fallasassu suka yarda da kansu. Idan aka ce kalma al-muflis, hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tadruna mal muflis, shin kun san wane ne muflisi? Sahabbai suka ce mu a fahimtar mu in aka ce al-muflis shine mutumin da la dirhama lahu wala mata'a la mata'a lahu wala dirham, wanda bai da komai, bai da ko sisi, wannan shine muflis a wajen mu. Annabi ya ce ba shi ba ne muflis. Muflis shine mutumin da zai je kiyama ga sallah, ga sallah, ga azumi, ga qiyamul laili, ga karatun Qur'ani, ga jihadi, ga ciyar da marayu, ga ya tara abubuwa da yawa zai tafi kiyama da su. Amma me matsalan? Ya zalunci wannan, ya cuci wannan, ya daki wannan, ya yi wannan kazafi, ya ce ya yi wacce kazafi, ya raba mutum da mutum, ya raba mata da mijinta, ya yi kaza, ya yi kaza. To fa a nan gun matsala zai zo ya faru. Wannan azumin nan nasan da yake ji da su, ya yi su a zamanin zafi, ya sha wahala, shi za a ɗauka a biya wa'annan mutanen nan da su. Ku duba, Allah adali ne. Duk abin da kaga ya same ka, to kai ka jawa kanka. Allah adali ne. Wannan azumin da yake ji da su, kiyamu lailin, sannan ya hana kansa bacci, duk da shi za a ɗauka a biya wannan mutumin nan, a biya wannan, a biya wannan, dukkan hasanat nasa gabaki ɗaya za su ƙare. Wani ma zai ya Allah ƙwace mu haƙƙina bani, kai haƙuri, ladan nasa duk sun ƙare. To ya Allah, ina da zunubi, a ɗauki zunubi na lafta mishi mana. Eh fa, eh fa, sai a dinga ɗaukan zunuban su ana lafta. Wancan ma yanzu ya zalunce ni, ya zage ni, ya mun kallon banza, ya mun kaza, ya mun duk, a ɗauki zunuban su duk a watsa wa mutum.
Daga nan sai a ɗauke su a jefa shi a cikin wuta. Annabi ya ce wannan shine asalin muflis ɗin. Kada mu yadda da kawo kanmu, saboda yarda da kai halaka ne. An gani? Amma fa abin da ya shafi addini, in abin da ya shafi professional haka ne, ka yadda da kanka, ka nuna wa duniya cewa kai ka san aikinka, wannan ba matsala ba. Amma abin da ya shafi gabato da kanmu wajen Allah, wannan shine za mu bar wa Allah iko, sannan kuma sai mu iya gargwadon mu. An gane? Hadisin nan Muslim ne da kuma Imam Tirmizi su suka wato rawaito ta. Sai kuma malam yake cewa wato allazina sune wa'inda da'at a'maruhum, suka riga suka karar da rayuwarsu gaba ɗaya, fi ghairi ta'atillah, cikin rashin yi wa Allah biyayya. Wa'annan sune al-muflis din da ake ta zance. Fa ya hasratuhum, malam yace ya tsawar hasaransu. In aka ce faya, kamar ka faɗi maganan da yake da tausayi haka, amma tausayi ko kuma nadama da ba zai amfani ba. Fa ya hasaratu, ya hasarar su, ya hasarar aikin su, tunda za a ɗauka a biya wasu da shi. Wa ya tsola buka'ihim, ya tsawar kukar su, yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Za su yi dogon kuka, kuka da ba zai amfani ba. Malam yace nas'alullah, lallai fa muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana, domin ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyina, domin mu bi sunnar ma'aikin mu sallallahu habibina, da kuma masoyin mu, wa sayyidina, da kuma shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare sa. Malam yana roƙa mana Allah domin mu kasance masu yi wa wato sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama biyayya, domin kasancewarsa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah madaukake yake cewa lalle fa shi manzo baya furici haka kawai wai dan son zuciyarsa. Duk abin da kuka ga ya furta, yana furta ne sakamakon wahayi da ake masa wahayinsa. Da zarar mun bi manzo to mun shirya. Da Allah yake cewa wato man yuti rasula faqad ata Allah, lalle fa duk wanda yawa manzo biyayya tamkar yawa Allah biyayya ne. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, manzo za mu bi, yuhibbukum Allah, sai kuma Allah ya so ku. An gane? Da Allah yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi manzo to za ku shirya. Ku duba girman manzo sallallahu alaihi wasallam, ku duba girmansa. Idan muka bi shi za mu shirya, in ba mu bi sa ba fa ansa yana gare mu, ba sai an ba mu ansa ba. In ba ku bi sa ba, ba ku shirya ba. Muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.